Entertainment ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu ga gida.
Amma abin mamaki, tun da Nasiru Ladan ɗin nan aka cire shi a gun nan, ina mai tabbatar miki har yanzu ban ƙara jin labarin komai akan NDE ba.
Ko an rufe gurin ne?
Tana nan, ga ta nan a Hotoro a NNPC, tana nan, kuma tana nan a Zamfara, tana nan a Sokoto, tana nan duk a garurukan da kika sani a Najeriya, tana nan a Maiduguri, tana nan a ko'ina.
Bari in ɗan dawo da ke baya, Hajiya, shin wani irin ƙalubale 'ya'ya mata suke samu in suka shiga harkar siyasa?
Wai suna ku samu. Ai idan suka shiga harkar siyasa, ki gaya min ƙalubale ma, ki tambaye ni ki ce idan mata sun ce suna so su fito majalisar tarayya ko majalisar jiha Ba za ko sanata ta ma isa su ce za su fito, in banda Naja da Allah ya ara mata rana ta taɓa fitowa sanata a Kano, ta yi sanata na wata 3.
ko sanata.
Ai ba a taɓa, ai mace ma bata isa a nan Kano yanzu ta ce ta fito sanata ko a arewan Najeriya ba ko a Najeriya. Wallahi kina fitowa dama sai a fara a miki wa'azi, sai a ce ai amma fa kina yawo kina hawa duro, ba wanda zai miki magana.
Haka ne.
Ba wanda zai ce miki hawa duro ba yi da kyau a cikin maza guda 10,000.
Haka ne.
Tunda ni yanzu sai in tsaya a gaban namiji 10,000, wallahi in hau duro in yi magana.
Haka ne.
Ni yanzu sai in yi magana a Ilori, in yi a Ibadan, in yi a Benue, duk garurrukan da kika sani ba inda ban je na yi magana ba, na hau duro ne magana.
Haka ne.
Amma na rantse da Allah da Annabi, ba wanda ya taɓa ce min bai kamata in yi ba.
Amma
Amma da zan fito takarar majalisar tarayya ko jiha, sai a fara wa'azi, a ce ai bai kamata mace ta fito ta wakilce mu ba a nan local government ɗinmu.
To ai wakilci ne, shugabanci ne aka ce.
Kaza, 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 kaza.
Ina jin in dai ba ni da ilimin ba, kar in shiga abin da ba hurumi na ba. Amma wakilci kamar an yaje wa mace ai ta yi wakilci, shugabanci ne dai ake ganin kamar bai abin, amma dan wakilin jama'a ina ga kamar wannan ba laifi a ciki.
To To yanzu wakilin jama'a ba ga Kaduna ba, muna da deputy gwamna, ta yi kuma yanzu tana ƙara yi.
Haka ne.
To amma mu a nan yanzu kin taɓa ganin 'yan majalisar tarayya ko ta jiha?
A nan Kano ne ake samun matsalar ko duk arewa?
Duk a A arewa. Akwai Maiduguri suna yi. Yobe ma suna da mata. Kaman Katsina ma sun yi hoɓɓasa, su ma suna da mace. Sun yi mata kala kala ma 'yan majalisa da ta tarayya da ta jiha, sun yi kantoma ma, sun yi ciyaman ɗin mata. Duk sun yi wannan ta local government Katsina. To amma kin ga irin sauran garurrukan nan akwai damuwa.
Bari in ɗan dawo da ke baya, Hajiya, kin ce kin yi sana'a na To.
Yanzu tsaya kafin ki da ni baya. Yanzu bari in maki misali da Adamawa.
To.
Aisha Nanadi, 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa. Wani irin farin jini ne bata nuna ba?
Binani.
Binani.
Haka ne.
Wani irin farin jini ne a duniya bata nuna ba?
Haka ne.
Wani irin zaɓe ne ba a mata ba? Kin ga ta ci zaɓen an da daga ƙarshe ce aka yi ma an ba wanda abokin adawarta.
Haka ne.
Haka ta haƙura. So haka muke. Mu mata kullum mu ne muke zaɓe, mu ne muke cin zaɓe, mu ne muke tsaya akwatuna, mu ne 'yan amana, mu ne ko da kuɗi ko ba kuɗi za mu zaɓi wanda ya kamata mu zaɓa, mu zaɓa ko a sa mu a tilasta mana wanda ma bai kamata mu zaɓa ba mu zaɓa. Amma a ƙarshe mu in mun zo za a zaɓe mu sai a ƙi.
To Hajiya, bari in dawo da ke baya.
Shine problem. To da hauda.
Maganar kin ce kin yi sana'a kanwa, kanwa dai wannan da na sani ce.
Kanwa da kika sani, gari.
Wacce a gari.
Ta guru.
Eh, ta guru.
Eh, buhu buhu ake yin ta a lokacin. Idan aka yi ta buhu buhu sai a zuba ta a wagunan jirgi. Idan aka zuba ta ba wani tsada take yi ba a wannan lokacin.
Wanne ne wagun ɗin? Dan ina son
Wagun wani taragun jirgi wanda ake zuba kaya, ba wanda masu kujera da mutane suke zama ba.
Haka ne.
Akwai taragu wanda shi dama kaya yake ɗauka.
Haka ne. Yake ɗauka kaman kago da ake cewa kenan.
Kago da ake ce amma na jirgi.
Haka ne.
To shi ne taragu. Ban san ko sunansa yanzu ba, amma dai taragu ne sunan shi.
Taragu ɗin ne.
Yawwa, to sai a loda miki buhunhunan kanwan nan. Kuma kanwan nan ba wai tsada ne da ita ba. A wannan lokacin ba ta wuce Yawwa, ba ta wuce kamar ₦3.50 buhu ko ₦3.
Sai dai albarkar kuɗin.
Baya wuce haka. Har garin da zaki kai ta ba. Har Sabon Birni ba ta wuce ₦4. Kin ga dai tsawon Sabon Birni daga Guru ki je ki zo Kano, ki je Zaria, ki tafi Sabon Birni a railway a jirgi. To ba ta wuce ₦4.
Naira 4 takarda ce don saboda 'yan baya su sani ko Ƙwandala ƙwandala ne.
Eh, takarda. Da takarda. Naira naira ta takarda.
Naira naira ta takarda.
A lokacin nan akwai kwabbuna, akwai silallika, akwai duk dai ba wanda babu.
Haka ne. Shin ya za ki kwatanta siyasar wancan lokacin da wannan zamanin da muke ciki?
To sai ka haɗa dai naira 4. A'a. Zamanin nan dai ba sai dai addu'a ba. Ai yanzu zamanin nan ni tsoro ma yake bani. Wallahi ni ba ni yanzu irin mutane da na ga sun rikice, sun kowa amma cin amana. Kowa kuɗi.
Haka ne.
To ni wallahi tsoro ma nake ji, sai in ce, sai na ce wannan shi kuma zamanin da haka ya zo.
Haka ne.
Sai ki ga duk kirkinki da duk mutumin da ke tare da shi kina bashi amana, ke in kika yi wasa akan kuɗi sai ya ci amanarki. To ni wannan siyasa ta yanzu ban san irin ta ba. To amma mu 'yan aƙida ne gaskiya a siyasan ma.
Haka ne.
Mu in muna waje muna yi ba ma canzawa. Kuma muna siyasa da iyayen gidajenmu.
Haka ne.
Kin ga a lokacin da muke wannan siyasar nan ta PDP, muna nan muna yi. Kin ga Kwankwaso ne shugabanmu. Shi muka dinga bi, muka dinga bi. Amma muka tafi maja, da muka je maja sai muka ga mu 'yan aƙida ne, bai kamata mu dinga nan mu yi nan ba. Da ya ce zai tafi sai muka ce mu ba inda za mu. An tsaye da Ganduje takarar gwamna, mu shi za mu bi. Mu ci gaba da binsa, shine kuma uban gidanmu.
Haka ne.
Shine muka ci gaba da binsa. Muka tsaya muka bi Ganduje har matsayin da muke ciki yanzu muna binsa.
Alhamdulillah.
So kin ga siyasar yanzu mu tamu, mu tamu ba tasu ba. Kin ga yanzu a cikin mu mutane da yawa ga sun gudu ba.
Haka ne.
Da ba gwamnati sun tafi sun koma wajen Abba Gida Gida. To saboda haka, amma mu da yake yan aƙida da ke ga muna nan saboda Muhammadu Abu Karimi ya koya mana aƙida, ya ce da daɗi ba daɗi in muna siyasa mu haƙura da inda muke.
Haka ne.
In ma ba mu ji daɗin ba, watan wata rana sai daɗin ya zo. Amma mu ta yi mu ta in dai ba ɓata maka aka yi mummunar ɓata kake so ka fita ba, da cin mutunci da wani abu kake so ka fita ba, in dai ba a ci maka mutunci ba to ka haƙura ka zauna.
Wanda ya zama da cin mutunci a ciki.
In ko ka ga da cin mutunci ko kuma kana da aƙida ta takara, kana so kai takara, wannan jam'iyyar taka ta ce ba za ta tsaye da kai ba, ya ce za ka iya fita ka koma wata jam'iyyar ka ci zaɓe in kana iya ci.
Haka ne.
So haka dai ake ta. Kin ga mu ma mun taɓa tashi daga PRP muka koma NPP, muka dinga sa tsakiya a nan garin.
Gwagwarmaya. O ita tsakiya ake sawa?
Eh, tsakiya ake sa ta Nnamdi Azikiwe ya ci.
Wato alamun Inyamurai kenan.
Yawa shugaban mu ai Nnamdi Azikiwe ne na wancan lokacin. To mun yi ta.
Haka ne.
Kuma ya fito takara a ita, kuma Sabo Bakin Zuwo ya ci gwamna a PRP.
Haka ne.
To haka aka yi ta yi.
To Hajiya, bari wani irin kira zaki ma 'yan arewa bisa wannan hali na kaman gilli da baƙin ciki, wanda kuma ko da na hana ki samu ba ni rabanki dai ba za a bani ba.
Ai ba za ka wuce rabonka ba.
To wani irin kira zaki da babban murya ga mutanenmu da kuma irin mazaje, duk da an san dai dole a biyayya aure, dole kuma duk abin da mai gida ya ce, wani irin kira za a yi a lallashe su in har matarsu tana da ra'ayin yin wasu 'yan sana'o'i, su zama su ne masu ƙarfafa mata gwiwa domin ta samu nasara akan sana'a, matsawar ba za ta keta hakkin da Allah ya ɗora mata a kanta ba?
Kanta ba. Eh, to ni dai ina kira da maza da mata na 'yan arewa su daina sa ƙyashi da baƙin ciki da hasada a cikin harkar sana'a.
Haka ne.
Ita dai harkar sana'a in kana sa baƙin ciki da ƙyashi ba zai hana wanda zai samu zai samu ba.
Haka ne.
Kuma su kuma mazaje ina kira da su, especially wanda ba su da shi.
Haka ne.
In mai gida yana da kuɗinsa mai yawa a hannunsa, zai iya kula da matansa da 'ya'yansa a wannan lokacin da kuɗin makaranta da komai. Ba lallai ba ne ma ya ce zai yi, ba damuwa ba ne. Amma wanda ya san cewa yana son a taimake shi, su taimaki juna, a dinga barin uwar gida tana ɗan samu tana ɗan ƙulle ƙullen kayan miya a cikin gida, tana ɗan samu tana yin wa'insu abubuwa, ko su ɗinkin hulan nan ma, zanna bukar, ko su wa'insu abubuwa dai in za su yi, ko ɗan malelen nan, ko wainar rogo, ko kitso, ko ɗinkin keke, ko saƙa, ko wani abu dai, ko man shafa wannan da ɗan sabulun nan da ake yi a fitan mata da shi a sayan mata.
Ko irin kitso ɗin nan da ake shiga ake
Kuma yanzu gashi nan ma kina gani ana su car wash ɗin nan. Duka mun kokkoya wa mutane matan aure da yawa car wash. Sai kiga car wash in kin haɗa shi bokiti guda, sai ki haɗa shi akan 2,000, amma in kika zuzzuba shi a galan sai kiga yayi wajen galan 5, sai ki sayar da shi wajen 5,000.
Haka ne.
Kowane galan ɗaya 1,000 ake siyarwa a lokacin dala bata tashi ba, dan yanzu komai cewa ake dala ta tashi.
Haka ne.
Ban san ko car wash ɗin ba ma dalar ta tashi.
To.
Yawwa. So ina kira da mutane don Allah su daina ganin ƙyashi.
Gaskiya ne.
Kuma ina kira
Mai goro ma yana cewa dala ta tashi, Hajiya, balle car wash.
To ga mai tsamiya ma na je siyan tsamiya kunu yanzu azumi ya to, aka ce min wai dala ta tashi, na ce to Allah ya rufa asiri.
Goro ma. Amin. Allah ya rufa mana asiri.
Wallahi tsamiya.
Biredi ma na siya haka. Aka ce min dala ta tashi.
Subhanallah. Subhanallah.
So ina dai kira da 'yan siyasan mu kuma yaran nan matasa da mata, da Allah a mutunta juna, kuma a daina shiga social media ana ta abubuwa marasa daɗi, ba don komai ba saboda mutum zai girma nan gaba, zai haihu, zai zama yana da 'ya'ya, zai zama 'ya'yan kuma su ma suna da 'ya'ya. Kamar yanzu mutum muna yara ƙanana muka taso da tarbiyyar abubuwa a hankali, ba wanda muka taɓa zagi a siyasa, ba mu taɓa shiga gidan rediyo mu ɓata kowa ba ko mun ce da kowa. Kuma za mu ce wane shine iyayen gidajenmu, kuma sun mutunta mana, mu ma muna mutunta musu. Ko da an samu bambancin siyasa ko bambancin ra'ayi, kin ga yanzu da ni da Kwankwaso ba siyasan mu ɗaya ba. Amma kin ga na ce shugabana ne, shi ya fara bani woman leader.
Gaskiya ne.
Yawwa. So irin waɗannan a mutunta juna kuma su rage irin zage-zage da faɗa baƙaƙen maganganu, saboda 10,000 ko 20,000 da za a ba mutum ya je ya ci mutuncin babba, kuma kai ɗin nan wata rana zaka daina siyasar ko kuma zaka zo ka girma. So in ka girma kuma sai ka dinga jin kunya. So dan Allah ni dai ina kira da matasa da mata a san maganganun da za a dinga yi a social media, saboda mutum zai girma ba zai dinga dawwama kullum a inda yake ba ne.
Bayan wannan kiran kuma, wane kira zaki ga manyan 'yan siyasanmu na arewacin Najeriya?
Su duba Allah.
Arewa tana ta dulmiyewa.
Wallahi su duba Allah.
Arewa tana ta dulmiyewa. Menene wace wane irin gudunmawa ya kamata su fito su kare arewan nan?
Su duba Allah.
Mu duk wannan abin da muke, arewan ce a gabanmu, ita ce kukanmu, soyayyarta ce, da kuma mutanenmu da kullum ana cikin wani yanayi, an shiga la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wani irin kira za a yi ga manyan ƙasa, musamman na ɓangarancinmu na arewacin Najeriya? Wani irin gudunmawa suke shirin bawa al'ummarsu? Masifin sun yi yawa gabas da yamma, kudu da arewa.
Wallahi
To wani irin kira za a yi musu domin su taho su kawo ɗauki ga al'ummarsu?
To muna kira da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu, don su ne suke da mulki. Da 'yan majalisarmu na jiha, gwamnoninmu dai na arewan Najeriya, especially nan North West, gaba ɗaya na sun haɗa kansu.
Haka ne.
Su su bakwai.
Haka ne.
Ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a taimaki arewan saboda maganganun bandit ɗin nan da sauransu. So na ga suna ta ƙoƙari. To su ma Amin.
Allah ya ba su sa'a.
Su ma 'yan majalisar tarayya ina kira da su don Allah su dinga kawo motion a majalisa. Kuma 'yan majalisar jiha su ma su dinga kawo a jihohinsu. Kuma su sanatoci su ma su yi hoɓɓasa, su tashi tsaye tsayin daka su ga cewa an mutunta arewan nan, kuma arewan nan dai ita ce koman mu. Duk inda aka tafi aka dawo dai arewan za a dawo.
Haka ne.
In ma an kai shekara 4 ma arewan za a dawo a sake fitowa takara.
Sosai.
So don Allah a duba mu, a duba irin wahalhalun da muke fama da su da ƙalubalen da muke samu.
Haka ne.
Kuma Allah kuma ya tsare mu daga dukkan wani sharri da dukkan wata masifa a arewan nan.
Amin.
Allah kuma ya ba mu damar yadda mutanen nan mun musu magana, mun roƙe su, Allah ya sa su samu su ji maganar mu, kuma Allah ya sa su yi, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da za su yi mana.
A ƙarshe, wani kira zaki wa tambayoyi, ba wai dan na gama ba. Misali yanzu yadda zaki ga wato an fito da wani samfuri na rowa. Sai ka shiga gidan mutum sai a yi ta girki a ƙi saukewa. A dinga cewa ma magi ne ba a siyo ba. Wato mutane sun fito, balle ma har baƙo ne ma zai shigo gidanka, balle ka tuna da maƙoci ya ci bai ci ba. Wannan abu yana bani mamaki da ban tsoro. To wani kira za a yi wa mutane da duk abin da ka bayar, musamman abinci, to Allah fa zai ninka maka.
Gaskiya muna kira da masu arziki, masu kuɗi. Su dubi Allah, su dubi Allah, ga azumi ya taho. Su dubi Allah, da mutum ya biya kuɗi ya je umara gara ya ɗauka ya ciyar da mutane a unguwarsu.
Haka ne. Gaskiya.
So su dubi Allah su ba mutane su yi koyi da abin da irin Mariya Sunusi Ɗantata take yi.
Haka ne.
Mariya Sunusi Ɗantata da Afirka ba irinta.
Gaskiya.
Ba ma Najeriya ko Kano ba.
Haka ne.
Su dubi yadda take ba da abinci, mutane suna cikin masifa yanzu, ana bin asibitoci, ana bin wurare, ga gidanta na ana yi taliya, taliya, wannan taliya jiya taliya aka yi a gidan Mariya Sunusi, na samu labari katan 400 aka dafa. Wallahi katan 400.
400.
Wallahi 400. Duk ran da aka yi taliya katan 400 ce, kuma sa uku ne. In dai taliya ce, in dai taliya aka dafa to sa uku ne kuma katan 400 ce.
Allah ya ƙara ƙarfin arziki.
Kuma idan za a yi koko da safe, abin da nake so in nuna miki, koko kawai na buhu 20 ake yi kullum.
To yanzu in aka samu irin ta guda biyar ko shida, ya kike gani?
biyar To kin gani mutane za su fitar daga cikin matsaloli. Idan mutum ya dubi matsalolin da mutane suke ciki yanzu, Ai sai ya ce ma shi kuɗin ma da yake tara gara isa sadakar da su ibada su da sadakar jariya.
Gaskiya.
Saboda haka ina kira da masu kuɗi su duba Allah. Kamar irin su Isa Gira da suke yi, kin ga shi ma.
Haka ne.
Isa Gerawa, AA Rano.
Haka ne. Haka ne.
Kin ga suna yi.
Suna yi.
Suna yi, suna yi, suna yi. Ba yi ba yin wasa ba. Kamar shi ma Buwa yana yi.
Amma a samu ƙarin su ne.
Yawwa, a samu ƙari. Mutane su fito ko da ba masu kuɗi irin wa'annan ba. Kar mutum ya ce ya ji Buwa yana yi, a Buwa da yake da kamfanin sukari yake da waye, ni me nake da shi? A'a, wallahi ko shago ɗaya ne da kai, ko kofi ɗaya ne ka ɗauka, ka ba maƙocinka ko ka ba almajirai sadaka saboda Allah da Annabi, Allah zai baka lada.
Ko kofi ɗaya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, ni dai ina kira azumi ne a taimakawa marasa shi, al'ummar musulmi su da shi.
Haka ne. Al'ummar musulmi. Ko ma ba azumi ba, har kuma gaba da azumin ma a ci gaba da taimakawa.
Eh, to amma yanzu azumin ya zo akwai damuwa. Akwai damuwa azumi, gero buhu 60,000 akwai damuwa.
Gaskiya.
Wallahi akwai damuwa.
Shin Hajiya, a kamfanin ki na Nasiriya, kamar ma'aikata nawa kike da su?
Wai, ina da Wallahi ina da su da yawa. Ina da ma'aikata kala kala kala. Aƙalla a ƙasar ina da ma'aikata a yanzu sun kai guda 28. Kuma ina da wanda suke yin kujerun Najeriya, ina da wanda suke yin gadajen Najeriya can a gefe ɗaya daban, kuma ina da leburori, ina da masu sai da kaya, ina da masu shara, ina da masu mofin. Kusan duk masu yi min aikin ma mofin da shara a nan kurame ne. Ba ni da mai kunne ko ƙwaya ɗaya.
Allahu akbar. Kin ga kin taimaka ma gwamnati.
Wallahi ba ni da mai kunne ni, ban ɗau masu kunne ba. Ina da kurame na suna nan maza da mata kuma. Matan kuma aure ne. Da kuma wanda ina da matan aure. Akwai ma mata auren da take zuwa take min aiki a sama na hudun can take zuwa. Ƙarfe 6 kawai na safe take zuwa, ba wanda yake ganin ta. Saboda tana da marayu guda bakwai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ba ta da shi.
Allah sarki.
Sai na ɗauke ta aiki. Sai ta zo ta ƙarfe 6 ta lulluɓe kanta ta zo ta yi aiki, ta yi mofin, ta yi duk abin da za ta yi.
Allah sarki.
Ƙarfe bakwai, eh, ƙarfe 7, 7:30 kawai ta fita ta tafiyar ta.
Neman halak. Allahu
Kawai sai dai ta ga albashinta alert.
Allah sarki.
Ita wannan dama ba a maganin ta, ba wanda ya taɓa ganin ta a Nasiriyan nan. Duk ma'aikata na da suke cikin Nasiriyan nan, ina jin bai fi mutum biyu ba suke ganin ta.
Allahu akbar. Allahu
Daga masu gadi sai mutum ɗaya da yake sammakon zuwa. Ba wanda yake ganin ta. Ko ni da na ɗauke ta aiki jiya kawai na taɓa ganin ta.
Allahu akbar.
Ban taɓa ganin ta da ido na ba.
Allahu Allahu akbar.
Wallahi amma na ɗauke ta aiki. To sauran kuma da suke yi na ranan kurame ne mata da maza.
Haka ne.
To sai kuma ma'aikata na maza da mata.
Haka ne.
So suna nan suna ta mana aiki daidai gwargwadon iko, kuma muna biyan su albashi. Yanzu ma da muka ga rayuwar kaman abin ya ƙara taɓarɓarewa.
Ƙara
A wannan watan mun ƙara wa kowa, wa'insu mun ƙara musu 30%, wasu mun ƙara musu 50, wasu mun ƙara musu 40. Amma a wannan watan ma muka fara. Sai ma wannan watan ya ƙare za mu fara ba su kuɗin.
Allah ya taimaka.
Saboda mun ga Masu iyali, akwai masu 'ya'ya bakwai, akwai masu shida, akwai masu biyar, akwai masu huɗu, akwai masu biyu, akwai masu uku.
Abin ya takuru da yawa. Allah ya sa sauran al'ummai ma su yi koyi da ke, su ma su ƙaƙƙara wa ma'aikatansu.
Sai muka ce za mu haka, eh, haka ne. Eh, kuma ina da wani kamfanin ma can, ina da ma'aikata wajen guda 16. Kamfanin yin man ƙuli-ƙuli ne. Ina yin man ƙuli-ƙuli a Dakata.
Masha Allah.
Eh, to ina da kamfanin gyaɗa ta yi wuta yanzu.
Ta yi wuya.
Eh, shine muka dakatar, muka ce kawai a dinga yin na masu wanda suka ga za su yi gyaɗa su a markaɗa musu, su ɗauki ƙuli-ƙulin, su ɗauki man su, su ɗauki tunkuzar su. So su aika ba yanzu suke yi. Amma ma'aikatan suna nan a kamfani suna ta ƙoƙarin yin aiki.
Masha Allah.
Eh.
Bari mu je mu ɗan sha ruwa. Masu kallo da sauraron mu, na ma fa manta ma ni a cikin turakar Hindu nake, saboda tarihi yana ta ja na kawai ji nake kamar na zo gida gurin mama na ne tana bani tarihin abubuwan da suka faru da. Bari mu ɗan sha ruwa mu dawo, shirin turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da daga hutun kurɓar ruwa. Na je na ɗan kurɓi ruwa na dawo saboda wannan labarin yana ta caja min. Ina jin daɗin wannan tarihi da nake ji, kuma na san kuma kuna nishaɗantuwa. Da fatan kowa ya sha ruwa. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka ne.
Yawwa, na ce yanzu in na ce gashi na gina miki gida a Kano, a Abuja, a Yobe, ina za ki zaɓa ki zauna? Ina kika fi jin daɗi?
Na zama?
Na zama.
Kano.
Mun ci gari kenan. To kamar yanzu wanne kalar abinci Hajiya ta fi so ta ci? Dan kuwa aka ce Nasiriya, wani sai ga kamar kawai akan ɗawisu kike shimfiɗewa Kina ta lunƙumawa.
Ni kullum abin da na fi so in ci a duniya baya wuce shinkafa da kaza.
A'a, masha.
Kullum sai na ci kaza da daddare guda ɗaya.
Allahu akbar.
Saboda ni kaza nake ci. To kuma yanzu ma ina da diabetes. So shinkafar ma da nake ci ɗin ma ta masu diabetes ce.
Allah sarki.
Kuma ni mutum ce ni mai son shan shayi.
Allahu akbar.
Eh.
Allahu akbar.
Eh.
Shin wane kalar kaya kika fi son sawa?
Dogayen riguna. Kuma atamfa na fi son sawa.
Eh. Shin wace ce allon kwaikwayonki a arewacin Najeriya wacce kike gani kike cewa kai wance tana burge ni ko dama na zama irin ta ko na wuce ta ma?
Wallahi ni duk Najeriya ba wacce take burge ni irin Mariya Sunusi.
Alhamdulillah.
Mariya Sunusi ɗan tata tana burge ni.
Haka ne.
Wallahi tsohuwan nan Allah ya ƙara mata lafiya. Ni tana burge ni sosai saboda abubuwan da take yi.
Haka ne.
Tun ƙarfinta, tun tana da ƙarfi take wa'innan abubuwan.
Haka ne.
Har yanzu gashi ta tsufa tana yi.
Haka ne.
Kuma Allah mu ma ya ba mu tsawon rai irin nata.
Amin.
Mai amfani, tana da 80 da wani abu yanzu.
Amin.
Kuma tana nan tana yi.
Alhamdulillah. Haka.
To ni ita ce take burge ni.
Haka ne. Shin kafin mu rufe shirin nan Zan tambaya.
Baki tambaye ni 'ya'yana ba.
To gaskiya. To shin ya batun iyali?
Yawwa, shi ya kamata ki tambaye ni.
Eh yawwa, shin ya batun iyali?
To biki tambaye ni ba ki ce 'ya'yanki nawa? To to batun iyali ina da 'ya'ya.
Yawwa, na ce ya batun iyali ai shi ke za ki faɗa. To masha Allah.
Ina da babbar 'yata tana da 'ya'ya ta bakwai. 'Ya'ya bakwan kuma 'ya'yan jikokina yanzu ina da guda bakwai.
Masha a'a. A'a, kuma ma bakwai so bakwai kenan.
Eh, so kuma ina da Dr. Fauziya, ita likita ce, tana asibitin Malam Aminu Kano.
Haka.
Ta tsaya ta yi karatu ta zama likita.
Alhamdulillah.
Kuma ina da Dr. Ibrahim, shi kuma yana dakta ne shi na PhD.
Alhamdulillah. Haka ne.
Ni kuma na Allah ya taimake ni na tsaya tsayin daka.
Alhamdulillah.
Yana cikin aikin gwamnati ma a Abuja, na mai da shi MC, na ce ya tafi London ya je iyo PhD ya sake dawo mun.
Haka ne.
Ya tafi ya je ya yi ya dawo.
Haka ne.
Yanzu ma yana nan yana aiki, kuma in Allah da ma dama sun ɗan ba shi shekara 2 ne daga nan Najeriya ya ɗan roƙa. To yanzu yana America kuma, amma insha Allah zai dawo.
Haka ne.
Kuma ina da ɗan autana shine Nasir. Shi kuma shine A sun fi uku.
Eh, su uku kenan. To guda nawa ne?
Ai akwai babba, ita ce mai 'ya'ya da yawa.
Mai bakwai so bakwai ɗin nan.
Eh, to kuma ga Dr. Fauziya, ga Dr. Ibrahim, to kuma ga Nasir.
Haka ne.
Shi kuma Nasir ɗan autana ne, shi ma ya je ya yi makaranta a Ingila, na tura shi ya yi karatu ya yi komai.
Ko sunan shi aka sa Nasiriya ɗin nan?
A'a, sunan ƙanina ne Nasiriya, kuma sai ya ci sunan ƙanin nawa. Sai ya zama Nasir. So kuma yana nan shine MD ma na Nasiriya, kuma ɗan polo ne.
Alhamdulillah.
Jiya ma ya dawo daga Lagos, Nasiriya ta je ta yi polo a Lagos.
Alhamdulillah.
Eh, muna polo duka Najeriya. Duk inda Najeriya, duk inda ake polo.
Alhamdulillah. Hajiya dai ki ce ke ko ina aka taɓa dai kina nan.
A muna polo, eh. To shi ma yana nan, shi ma da matansa biyu da 'ya'yansa biyu. So saboda haka 'ya'yana guda huɗu, sai 'ya'yan 'yan uwana kuma da nake riƙe da su, su ma suna nan wajen su shida.
Allah ya taimaka.
So kamar 'ya'yana dai 10 ne a taƙaice.
Alhamdulillah. Duk naki ne ai.
Alhamdulillah, nawa ne, 'ya'yana ne.
Allah ya baki wuyan ɗauka. To ya batun mai gida fa?
Yawwa. Mai gida yana nan, lafiyar shi ƙalau, ya yi ritaya, baya aiki, tsohon kwastam ne.
Alhamdulillah.
Eh.
To shin Hajiya, a cikin 'yan mintuna wani kira zaki yi ga arewacin Najeriya, musamman matasanmu da aka shiga wata irin rayuwa ta la haula wala quwwata, harkar shaye-shayen nan da mata da suke ta wasu irin rayuwa wanda za ka ga duniyan ma kai da kanka tana juya maka.
Ka wallahi.
Shin wane kira zaki ga arewa? Mu dai arewa an san mu da addini da tarbiyya da al'ada.
Wallahi muna ta gani.
Shin me ya kawo zamanin ne ka ko kuma laifin iyaye ne ko kuma laifin al'umma ne da ya kamata su ma su dinga tsawatarwa kuma sun daina tsawatarwa? Dan ni dai ina tuna muna yara za ki ga ɗa duk na kowa ne, maƙoci zai hukunta ɗa 'yan nan gidan wancan ma har babanka zai bar sallahu ma cewa in ka yi laifi ga wane nan yana sa muku ido. To amma abin ya yake ne yanzu?
Eh, to yanzu gaskiya in kika matsa ɗan maƙocin ma sai ya ce kar ki ƙara matsa ɗansa. Zamanin ne ya zo da haka, kuma shi yaron ma in kika yi mai faɗa sai ya miki rashin kunya. Amma da in kika ɗauki bulala kika cankwaɗa mar, zura zai da gudu ya shiga gidansa can kuma babansa ya ƙara mar. So akwai nan yanzu akwai laifin ma iyayen. Ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Kuma laifin iyayen kuma ba laifinsu ba ne, wani abin ya haɗa da talauci.
Haka ne.
In kika dubi abubuwan akwai matsin rayuwa.
Rayuwa.
Wanda da ba wannan matsin rayuwar. So mutum ba shi bai ci abinci, yara mutum ya haifi 'ya'ya takwas 10 ba shi da abincin da zai ci da safe da rana da daddare. Idan ya ci na rana ba zai ci na dare ba, ba zai ci na safe ba.
So daga nan yaro sai ya fita ya bi wa'yansu abokanai, shikenan ya shiga lalacewa, ya dinga bin gidan masu shi, yana son abin da zai samu, yunwa ta sa zai dinga samun abin da zai ci.
Daga nan har ya fara ko ɗauke-ɗauke.
Daga nan sai ya fara ɗauke-ɗauke, ya fara shaye-shaye, ya zama ɗan daba ko ya zama ɗan bin siyasa da sauransu.
Gaskiya.
So wannan talauci ma ya ba da gudunmawa.
To tun ta ya za a magance wannan matsalolin?
To wannan abu sai dai addu'a. Wallahi harkar talaucin Najeriya, arewan Najeriya nan da yanzu halin da muke cikin nan, wallahi sai dai addu'a. Saboda ni yanzu akwai wata unguwa da naje ma, ni da naje unguwa ma sai da ni kuka.
Dole.
Wallahi can wajen Birgen ne, ni unguwa ma ban taɓa sanin sunanta ba. Wallahi wai wata mara, wai wata bata da lafiya, wata ƙawata ta zo daga ƙauye, na raka ta, na aje mota ta muka taka, direba ya samu gurin juya ma da ƙyar. Da muka je duk gidajensu gaba ɗaya ba rufi, ba rufin ɗakin leda ne, sun yi ginin gidan. Ba magana wutar lantarki dama, magana su filasta babu, magana fenti babu, ko rimin keɓe gaba da ma wani rimin keɓe ke eh wallahi duk ɗakunan su buhu aka sa aka lulluɓe su.
Subhanallah. Eh, eh.
Sai na ce da damuna ya suke yi? Na tambayi ita matar da muka je gidansu, na ce ya kuke da damuna? Wanda damuna leda suke sa ana ruwa su tsaya wa sai an gama ruwan.
Allahu akbar.
Na ce to ai wannan ma bala'i ne.
Gaskiya.
Na ce ai gara ku sai da wannan gidan ku je ku nemi gidan haya. Sai matar da muka je ta dinga dariya, ta ce haba hajiya, ya ce mutum ya sai da gidan.
Gaskiya.
Na ce wallahi gara su sai da gidan su nemi gidan haya. Na ce hajiya ba gara ki fito ba ki ɗora ƙosai a titi, mijin nan naki ba ki shi da shi, ke ba ki da shi, ki fara soya ƙosai mana akan hanya, ko ki zo ki fara soya awara.
Gaskiya. Haka ne.
Na ce wannan 'yan matan naki guda biyu gara ki fitar da su titi su soya awara, kuma ki kai su firamaren gwamnati, ko za su rage wani abu.
Haka ne. Ba a rabu ba boko kenan.
Babu, suna zaune a gida. Na ce wannan wani irin bala'i ne. Wallahi ni dai da na ga gidajen na sai da ni kuka.
Dole kai kuka.
Na ce to ni wannan, ni yanzu in zan taimake su ma ta ina zan fara?
Gaskiya.
Ni ban ma san wannan unguwar ta inda ma zan fara ba. Yanzu ina ta tunanin ta ina zan fara.
Allah ya baki ikon taimakawa.
Wallahi. Eh, a unguwar.
Kuma da iri-irin ku dai masu taimakawan.
To irin wannan unguwar ya kamata mutanen Najeriya ko mutanen Kano dan Allah su je su dinga duba Rimin Keɓen nan da Rimin Keɓen nan can cikin Rimin Keɓen nan da wannan wata unguwar nan da Gobura Kurnan nan, dan Allah su dinga duba.
Haka. Da can gurin Goburawa Kurna. Mm.
Abin tausayin ya isa.
Gaskiya ne.
So irin wayannan abubuwan ba yanda za a yi sai dai addu'a.
Gaskiya. Sai du'a'i.
Sai du'a'i. Talauci ya ba da gudunmawa.
To haka ne. To Allah Ubangiji ya tsare mu.
Amin.
Allah ya warware mana.
Amma mutane su rinka sana'a gaskiya.
Gaskiya.
Ko mun talaucinka gaskiya, ko dako ne ka tafi ka je kai dako.
Haka ne.
Gaskiya namiji ya je i dako.
Haka ne.
Tafi kasuwa ya tura wulbaro ko i dako ya samu abin da zai ci da kansa, ya samu abin da zai ɗan kawo iyayensa su ci. Gaskiya zama ba sana'a gaskiya ba ci da kyau. Ko dan ni na saba da sana'a ne.
To wasu sai su ce ai an yi yawa ne a dakon, wai in ka je ma wani lokacin ba lallai ka samu ba.
Ba za ka samu in Allah ya sa ka je da kyakkyawan niyya.
Haka ne.
Ai kyakkyawan niyya ce.
Haka ne.
Wata rana in baka samu ba, in dai nema ka fito, wata rana za ka samu.
Haka ne.
Kuma shi arzikin duniya gaba ɗaya a kasuwa aka sa rabi.
Gaskiya ne.
Kusan kashi 80 daga cikin 100 a kasuwa yake.
Gaskiya ne.
So gaskiya mutane su dinga yin sana'a, kar su daina sana'a. Ko mun ƙanƙantar ta su dinga yi.
Gaskiya ne.
Ko da gyaɗa ce mata su dinga soyawa.
Haka ne.
Suna ba yaran su fitar ko fiye watan nan ne.
Mm.
At least dai mutum ba zai ce tun safe har dare bai ci abinci ba.
Mm.
Akwai tausayi fa.
Gaskiya.
Wallahi.
Mutanenmu da yawa za ki ga suna da wannan, wata za ta ce to ni me zan yi? In an bani ma ko 5,000 ce ko me, ta ina ma za ka fara sana'a da dubu biyar?
A'a. A'a, za ka fara dubu ɗaya ma za ka fara sana'a da ita. Za ka iya ba 'ya'yanka ƙanana su siyo fiye wata, ₦100 ne fiye wata da 50 ko da 40, su je su sayar da shi a waje.
200 ne fa, dala ta tashi Hajiya.
To shi ne tashin hankalin kuma.
200 da wani gurin ba ɗari biyu da hamsin.
To 200 kuma an mutum ya sai fiye wata 200, shi nawa zai siyar? Nawa ake sayar da fiye watan yanzu?
Naira goma goma.
To ai an sai 200 kenan ko?
Kowane guda ɗaya. In yayi sanyi. In yayi sanyi a 20. In yayi sanyi 20 20.
Yawwa, to ai ba laifi, za a ci ₦200.
Eh, za a ci naira ɗari biyu.
To alhamdulillahi.
Haka ne.
Ina ba da shawara gaskiya.
Gaskiya.
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Hajiya, akwai tattaunawa da yawa da muke son mu yi da ke, amma saboda yanayin lokaci kuma ke ma ga ayyuka dai.
To alhamdulillah.
To muna godiya, in Allah ya ba mu iko za mu sake da mu ɗora daga abin da muka samu.
To na gode.
Salamu alaikum, in yi hannu da ke in samu albarkacinki.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna godiya, mun gode sosai a madadin 'yan turakar Hindu muna miƙa godiya.
To muna wa kowa fatan alkhairi. To turakan Hindu, Allah Ubangiji ya baku sa'a, ya baku nasara, kuma Allah ya sa wannan abin ya ɗore, kuma Allah ya sa a ci gaba, gaba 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 har gaba.
Amin. Amin, amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya rabbil alamin.
Insha Allah.
Muna gode.
Da haka dama ake farawa.
Mun gode, muna godiya.
Eh, to madalla.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan tattaunawa da muka yi da gwarzuwan mata.
Kuma na san tattaunawa da ita ya zama babban darasi musamman ga mu 'yan arewacin Najeriya, kuma ya zama izina ga 'yan baya, domin ku ji fa irin gwagwarmayar da ta yi tun da ta yi aure fa bata huta ba. To ku kaga dole ta samu nasara, saboda bata taɓa cewa bari in koma yau na gaji na gwada wannan yaƙi na da ta fara bata daina ba, ci gaba ta yi ta yi har ta zo yau inda kuke.
Har yau.
Kar ku ce rana ɗaya ne kawai Nasiriya ta fara tafiya China, ta kawo kujeru, ta kawo menene.
Wani Nasiriya.
To kun ji har fa kanwa.
Har su man ƙuli-ƙuli nai.
Har kanwa. To har su man ƙuli-ƙuli.
In matsa gyaɗa, in markaɗa, in matsa, in tuƙa ta da muciya, in dunƙule ƙuli-ƙuli, in soya, in juye man, in juye shi, a kai shi kasuwa a sayar, a sayar da ƙuli-ƙulin daban da hannuna.
Alhamdulillah. A madadin ita babbar baƙuwanmu wacce ta bamu lokacinta, kuma kuna san kun ilmantu, kun nishaɗantu da ita, kuma kun ɗauki darussa. Don tattaunawa da ita ɗaukan darussa ne musamman a gurin mu 'yan arewacin Najeriya. Wannan mata ta zama gwarzuwa ta arewa. Ni na bata wannan kambun domin gwagwarmayar da ta yi, ku ji fa har kanwa, har su man ƙuli-ƙuli da hannunta ta dinga matsarsa, ba abin da bata yi ba domin ta samu ta rufa kanta asiri. Kar ku ce ku ga an ce Nasiriya ku ce ai Nasiriya dama su masu kuɗi ne. To ku ji fa Nasiriya fa ta sai da kanwa, ta yi matsan mai da hannunta kafin Allah ya kawo ta.
Na sai da rogo.
To kun ji har da rogo kafin Allah ya kawo ta inda take a yau ɗin nan. To da fatan tattaunawa da muka yi da ita ya zama wani darasi a gurinmu 'yan arewa. Arewa kullum ba zan daina gaya mana ba. Kuma tashi, kuma tashi, kuma tashi daga baccin da muke, kuma farka, kuma miƙe. Allah ya yi mu da yawa, ya yi mana arziki na addinin musulunci, ya yi mana arziki na al'adarmu da duk duniya ana alfahari, ana son a ga al'adar Malam Bahaushe. To alhamdulillah, me zai hana kuma mu mu gyara al'adar mu, gyara addinin namu? A madadin ita babbar baƙuwanmu wato Hajiya Yohanasu Ahmad Buba, wacce aka fi sani da Mai Nasiriya Crown Furnitures, da kuma duk waɗanda suka taimaka shirin Turakar Hindu ya zo inda yake a yanzu, da fatan alkhairi da ake samu daga masoya da 'yan uwa da iyaye da kuma har yanzu suna raye suke ta mana addu'o'i kullum, ana Allah ya sanya albarka, Allah ya albarka, Allah ya sa a ci gaba. Muna miƙa godiyanmu a gare su, Allah ya ja da kwanansu. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani makon domin mu ga wacce babbar kifanya zan kuma ɗauko muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.